Rahotanni da ɗumi su da suke iske mu a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta Lahadin shekarar 2024 wanda ya kama 5 ga watan 5. Mai sauraro, kamar yadda kake gani a yanzu haka dai, alaƙa ce ke ƙara ƙulluwa tsakanin ƙasar Rasha da jamhuriyar Nijar, wanda labaran da yake iske mu a yanzu haka, tawagar rundunar sojojin Rashan ne dai suka dira a jamhuriyar Nijar tare da jiragen yaƙi da kayan yaƙi wanda suke shirin tallafawa jamhuriyar Nijar kan dukkan wani mai shirin kawo musu tasgaro akan abin da ya shafi juyin mulki da ma ci gaban jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika dai za ku ji yadda ƙasar Amurka ta firgita, a ƙarshe dai ta yadda ta amince za ta janye dakarunta ganin shigowar sojojin ƙasar Rashan, kamar yadda a rahotannin suka bayyana. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Rahotanni sun yi nuni da cewa tawagar farko ta mashawarta 10 sun isa ƙasar ne a ranar 10 ga watan Afrilun wannan shekarar, tare da wasu na'urorin tsaro na sama. Ko a jiya Asabar ma wasu manyan jiragen yaƙi biyu sun isa ƙasar. Har ila yau kafar yaɗa labaran ta Tele Sahel ta ce a yanzu haka Rasha ta tura wa Nijar jiragen saman dakon kaya na yaƙi guda uku ɗauke da kayayyakin yaƙi da kuma masu horo. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ce da sakataren wato tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce Rasha ta girke dakarunta a wani sansanin soji da ke kusa da filin jirgin sama na Yemen, wato na Yamai, inda nan ma akwai dakarun Amurka. Tun bayan da sojoji suka ƙwace mulkin ƙasar ta Nijar a shekarar 2023, ƙasar ta yanke ko kuma ta kori dakarun Faransa da ke zama uwar gijiyarta, tare da datse yarjejeniyar tsaro tsakaninta da Amurka. Yanzu haka dai Amurkan ta amince da janye dakarunta fiye da 1,000 daga Nijar.
Assalamu alaikum. Baya wato CNSP sun yi ma America wani irin kulli, jama'a. Wannan gwamnati da Abdurrahman Tchiani, muna addu'a Allah ya kara musu ƙarfi da ƙarin ƙoƙari da cewa inda za su yi su ga cewa su rabu da wannan maciyatan Turawa. Wato wani kulli ne CNSP suka yi ma America. Sojojin Rasha, kun ji labarin an ka sojojin Rasha, to sai CNSP suka kai su kamfanin su kusa da kamfanin America, wannan ba su American da ake so su fita. To da yawa masana suna ganin cewar eh, haka shine masala, haka ne yafi. Dan ganin cewar ita America tana ta ƙoƙari yadda za a yi a gyara da su da Niger, ba sai an hidda wannan base ba, a barta nan su zamna. Duk da yana asara ce, ba wani riba. Yadda mutane suke gani da hujja da dalilai da CNSP aka ba su, kuma duniya duka ta gaya musu cewar lalle wannan babban kuskure ne da aka tabka aka kawo wannan kamfani ta America. Wannan sojoji na America ma'aikata ce ta duniya baki ɗaya ta leƙen asiri. Barazana ce ga duniya, barazana ce ga Afirka, wanda ba su sani ba kenan. Kuma sannan CNSP suna da gaskiya a wajen fidda America nan ko kuma su kwashe kayan su, duk da yana wasu suna ganin cewar akwai wani yan tere da ke ga Nijar da sauransu. Duka ba wani yan tere mai amfani, yan tere duka na Amurka ne. Duba da cewar hujjar da duniya ta kawo, irin wannan kamfanin da aka zo aka ajiye a Djibouti, ita CNSP ta ba da misali da irin wannan, ta kafa hujja da wannan, kuma America ta rasa yadda za ta yi ta warware wannan kulli, dole ta yarda. A Djibouti irin wannan kamfani miliyan 63 na dala Amurka ake zuba kowace shekara, kaga kuɗin diya ko kuma kuɗin haya na zaman da suke. To mu Nijar ba a zuba ko dala, jama'a, ba a kuma san koya ne abin yake ba. Wani irin dai kai, wata irin dai durba durba ce dai aka yi da su da wancan gwamnati ta baya dai, malamu dai abin dai sai dai kawai ba magana. To fa wannan shine masana suke ganin cewar America an mata kulli, kuma ana ganin cewar wannan shine masala, shine mafita, shine abin da zai taimaki su CNSP kawo Rasha ta zamna kusa da America. To America dole ta kwashe ta tafi. Duk da yana ana ganin cewar akwai wani irin hararen gama, wani irin zaman doya da manja da za a yi nan gaba tsakanin America da Niger, irin yadda suka jawo Rasha, kuma America ba ta sa a jawo Rasha kwata-kwata game da harkar nan. To idan aka duba, tun da wata majiya mai ƙarfi tana ba da raɗe raɗin cewa shi President Putin takan yiwu akwai zama da za a yi da shi da IS, ko kuma ma da shi da wannan sojoji na CNSP, ko dai su su je can su tura tawaga, ko kuma shi ya zo, ɗayan biyu dai za a yi guda. Da haka muna kira Ubangiji ya Allah ya ba da sa'a akan wannan tafiya, Allah sa a yi nasara. Mun tabbatar cewar wannan Turawa zaman su ba alkhairi ba ne ba, su dai American kenan, amma su da kansu ba da za a iya warware wannan kullun. Wannan kulli ne CNSP ta musu wanda ba su iya kwancewa.
To wannan kenan.
Mai sauraro, in ba za ka manta ba dai, turka-turka ce ta balle tsakanin ƙasar jamhuriyar Nijar da ƙasar Amurka, wanda Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya ba da dama da kuma ikon gaggawa kan dakarun ƙasar Amurka su fice daga ƙasar jamhuriyar Nijar tun a watan da ya gabata, inda ake ta turka-turka ana ta wakaciwa tashi don ganin cewar sojojin sun fice, yayin da al'ummar jamhuriyar Nijar mafiya yawanci kowa ke tofa albarkacin bakinsa don ganin cewar sojojin ƙasar Amurka sun fice daga jamhuriyar Nijar ɗin. Ala ayi halin dai kuma ana haka sai ga ƙasar Rasha na ƙara tuttuɗowa, na ƙara samun haɗin kai tsakanin da jamhuriyar Nijar ɗin, wanda jagoran ƙasar, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, ya amince da tallafawa jamhuriyar Nijar ɗin ta hanyar ƙarfin soji, wanda a cikin wannan mako da ya gabata ne dai sojojin jamhuriyar Rasha suka dira ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. A jiya ma dai wasu daga ciki sun ƙara dira, kamar yadda rahotanni suka bayyana muku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sun dira ne dai domin tallafawa jamhuriyar Nijar ɗin tare da jiragen yaƙi da kuma kayan yaƙi, kamar yadda bidiyo tun a fari ya bayyana muku da kuma rahotannin da muka kawo muku. Ƙasar Rasha dai ƙasa ce mai tattalin arziki tare da ƙarfin soji, wanda ta sami haɗin kai da haɗin gwiwa tsakaninsa da jamhuriyar Nijar. Tsakanin Vladimir Putin dai da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani an samu kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan dangantaka wacce aka yarjejeniya za a taimaki juna, za kuma a bunƙasa jamhuriyar Nijar ɗin ta fuskar tsaro da kuma tattalin arziki, kamar yadda dai a makonnin waya ta gabata tsakanin Vladimir Putin ɗin da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani. A ɓangare guda kuma ƙasar Amurka na gefe guda, wanda bata ji daɗin wannan haɗaka ba ta ƙasar Rasha da jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ƙasar Rasha tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke tsonewa ƙasar Amurkan idanu, wanda wannan alaƙa da suka ƙulla ba su ji daɗin su ba, domin za a taimaki jamhuriyar Nijar ɗin ta fuskar tattalin arziki da ma tsaro da ƙarfin soji baki ɗaya. Wannan alaƙa ta sa lamarin bai yi wa ƙasar Amurka daɗi ba. A ƙarshe dai kun ji yadda ƙasar Amurka ta amince za ta janye dakarunta har sama da guda 1000 daga jamhuriyar Nijar ɗin. Tun a makonnin baya dai al'umma a jamhuriyar Nijar ɗin suke ta kiraye-kiraye akan wannan lamari na ficewar sojojin ƙasar Amurka daga jamhuriyar Nijar ɗin. To a yanzu dai sai dai mu ce nesa ta matso kusa, domin ƙasar Amurka ganin kyakkyawar alaƙar da ƙasar Rasha ta ƙulla da jamhuriyar Nijar har da turo sojojinta ƙasar Rasha ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, to hakan ta sa suka firgita suka ba da sanarwar ficewa daga jamhuriyar Nijar ɗin. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan ficewa tasu ya zama alkhairi, su kuma shigowar su ya zama alkhairi da jamhuriyar Nijar ɗin, ya tabbatar da zaman lafiya, tsaro da kuma jin ƙai a jamhuriyar Nijar ɗin. Ilahu Jalla mai duka ka zauna mana da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika idan kana da wani tsokaci, wani rahoto, wani batu ne, duk dai a cikin wannan tasha tamu mai albarka muna da lokacin sauraron ka. Haka zalika ina sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe idan mun ɗaura labarai da rahotanni akan abin da ya shafi ƙasashen yankin Sahel da ma Afirka baki ɗaya. Mun gode, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Mun gode, sai mun ji da.